Kai haka ba kwana ba kwana ba.
Ba kwana. Mu shiga ciki.
A wannan dare na zaki je hajiya, dan Allah ki koma gida ta kwanta, dan ya Rasulullahi.
Na yi mamaki da aka baka amana, ka kasa riƙe amana.
Ba ka isa ka kira ni mazinaci ba, domin ko ƴan unguwarmu ma babu shaidar da suke min illa cewa ni mutumin kirki.
Ya riga.
Har ya sayyadi suke ce.
Duk malaman nan da ke gani suna miki wasu fuffuka ko wani abu ba, suna tafiya ne akan doron kuɗi, kuma mu muna da
Aure smooth, aure smooth.
Na daɗe ina targeting ɗin.
Tun daga Lagos har Baga.
Na ruwanka da lafiya ko ba lafiya ba, na ce ka buɗe mun ƙofa.
Gidanki baya rabuwa da jama'a.
Na faɗa.
To ki sani an zo gabar da iyayen naki za su gaza, kuma za ki ta karatun amma ba ki taɓa cin nasara, kuma kin daina cin jarrabawa sai kin gaza da karatu, sai kin gaji.
Allah ya fi ka ya.
Shikenan, ku zuba.
Allah ya fi ka ya.
Yanzu abin da kai ka zo yi kenan? Yanzu kai ka ji tsoron Allah ka shigo gidan.
Hajiya, wannan garke da katon a nan zai kwana.
Na ce ka je ko?
Gane ki.
Lallawa.
Insha Allah ba za ki ji daga bakina ba. Eh, kuma ba wanda ba sai yana ji yana gani.
Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Daga yau, in na koma gani kin shiga cikin harakar satu, ki kuka da kanki.
Waɗu munyal, waɗu munyal. Ta gaɗani, ta gaɗani, a nani? Yawwa, waɗu munyal.
Mai gida shi ashe maki, kar ki ƙara tatsa daga yau.
Ga ƙwaryanki.
Me ya kai ki da ƙwarya na? Na she ki taɓa mini ne?
Saniya ka bani? Kai Usai.
Ke wa ya baki? Ni ke na ce za ni ba kyautar sanuwa. Kin gode ne. Ba ke za ni ba sanuwa ba, Shatu ne za ni ba sanuwa.
Shatu?
Shatu. Ah, ni kike ma tsaki?
A da na tare a gidan mijina, ya shiga ban ɗaki yin alwala. Ban kuma sanin abin da ya faru ba.
Jidda bata shigo nan ba?
Jidda kuma a ɗaki na Gimba? Sai ka ta ɗaki na.
Da kai adalci ko kar kai adalci duk ɗaya ne. Yanzu ma ba adalcin kai ba, ballantana kuma kayi aure. Adali ne kai Gimba? In dai kai adali ne, me yasa ba za ka yi adalci a cikin Gidanka ba.
Ba za ki zama mai haƙuri ba da wannan musiba da Allah ya ɗora miki.
Daga kamfanin Dani Studios Kano.
Duk tsiyar kurma ba zai ja faɗa ba, sannan kuma duk tsiyar mai sulke ba za ta surfa tsakuwa ba. Kin san ai biredin mahaukaciya ba so so ba ne. Idan ka ga kare da baƙin baki, to da alamu cizo zai da kamar wuya gurguwa da auren nesa.
Asiri ko tsafi ko jifa ko wani ƙulumbo.
Gaba ɗaya na kasa zaune, na kasa tsaye. Jiya inda na ga dare haka na ga rana.
Allah shiga tsakanin gari da mu.
Watan Amarya.
Lalibe a cikin duhu nake don gane me kake nufi. Inda zuciya take hari kar idaniya ta yi rufi. Ni abin da ne bukatuwa rai da zuci sun yi mun kwafi. Ka ji tambari yana bugu inda za ka aika tambaya.
Lokaci in ya nuna sirri ba a ɓoyewa, inda yarda da amana to da riba ga masoya.
Ni nake da alkamashin da zan sare dukkanin wata bishiya da kika dasa, kuma in sa in tsitsinke ta tun daga tushe, in saka kebur in kwashe dukkanin ƙasar da take da danshi a cikin wannan al'amari.
Ba wata shegiya.
Za a samu kitsen zaki da kuma jaririn taure sabon haihuwa da kuma gashin jariri shi ma sabon haihuwa, sannan a binne ɗan tauren da ransa. Turare ne za ki amfani shi ranar da za a kawo ta gidan, je ki feshe ɗakin ta gaba ɗaya. Yadda ta shiga da kafarta haka za ta fita da kafarta, kuma ba za a ƙara jin ɗure ta ba har abada.
Na fi ƙarfin ka kalle ni a gidan mijina ka kira da sunan karuwa.
To alhamdulillah, bayan Malam Isiyaku ya gabatar da tambayoyinsa na harshen Hausa, an yi nasara, ɗalibai sun amsa wannan tambayoyi. Yanzu za mu gabatar da Malam Yawo.
Kai! Zo nan. Ya za ka shigo mana a makare?
Na taho a makare ne sai wani mai mota ya kusa buge ni. Da na je na waje ya ce wai in
Nemi waje ka zo nan. Malam, ci gaba da.
To alhamdulillah, yanzu za mu gabatar da Malam Yawale, zai gabatar mana da nashi tambayoyin cikin harshen Turanci. Malam Yawale, bismillah.
Class, what do we have now?
English.
Good. Ni ba zan tsawwala ba. Abinda nake so da ku, waye zai gaya mini what is noun? Kaga duk sun daga hannu, suna da fahimta. Kai da ka zo a makare, kai nake so ka tashi ka bada amsa saboda nuna ragowar malaman ni ba sa'an su bane. Tashi.
A noun is a name of anything.
Oh, clap for him, kwashe hannu.
To alhamdulillah, shi dai Malam Yawale an mai duka ɗaya, ya yi tambayoyi da harshen da ba namu ba, kuma an samu ɗalibai sun amsa. Ya nuna cewa lalle ɗaliban makarantar nan suna mai da hankali kuma suna jajircewa akan abin da ake koyar musu. Alhamdulillah.
Musamman malamin ya iya.
Kwarai da gaske. Ya yi kyau, mun gode malam. Alhamdulillah, yanzu za mu gabatar da malamin maths, shi ma zai tashi gabatar da tambayoyinsa ga ɗalibai. Malam, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To tambaya ta ta farko ita ce, wa zai gaya mini 2 square is equals to what? Okay, only one person.
4.
4. 3 square?
9.
2 plus 2?
4.
Divide by 2?
1.
Good, ku tafa masa.
Yes, we have come to the end of this competition. We thank God. But wanda ya ci nasara shine Mujahid. Mu kara tafa masa. That's good.
Kai, kai, Awal. Menene? Zauna. Zauna mana. Ka zauna. Menene? Menene? Na ganka haka ka zo kaya da keke.
Wai a makaranta ne aka ce wai yaron nan Mujahid wai shi ya zo wai ta ɗaya.
Mujahid? A kai, wallahi ba zai yi. Ƙarya ne. Ƙarya ne wallahi nake gaya maka Allah. Ƙarya ne la'anannin Allah. Ba zai yiwu ba. Haɗa baki suka yi da malaman, akwai abin da suka ƙulla. Ba zai yiwu ba. Allah ba zai yiwu ba. Ka ƙyale shi. Zai zo kuma ni ya same ni. Ina nan gidan. Ba zai yiwu ba. Cap! Ni za a mulkin kama karya? Ai ba zai yiwu ba. Cap ɗijan.
Alhaji Bashir, ni dai wannan abu da ka nema ba zan taɓa hana ka ba, domin kowa ya san asalinku a wannan gari, kuma kowa ya san ku suwaye. Daidai gwargwado, alhamdulillah, sai dai awa Allah godiya, Ubangiji Allah ya azurta ku da arziki. To a lokacin da kuke nemi wani abu na ku taimaka, idan ma mutum bai baku ba, ai kansa yawa. Ballantana kuma ɗa na kowa ne. Ballantana kuma a ce yaro za shi hannun manya, hannun gida na gari. Ai wannan ni abin alfahari na tare da ni. Wannan yaron na yaba da hankalinsa, na yaba da ƙwazonsa, na yaba da ƙoƙarin da yake yi. Kuma na yi imani da Allah ku mutane wanda za ku riƙe amana. Saboda haka ni 100% wannan yaro na mallaka maka shi a matsayin amana, ka riƙe mana shi har ga Allah. Kuma na yarda da duk jadawalin abin da ka faɗa. Wancan abin ma da ya faru na akasi, ai dai an zo an mun bayani. Kuma na ce ba matsala, gidanku ai babban gida ne, na yafe. Eh, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Na gode, na gode. Gashi nan amana, amana, a riƙe shi da amana.
Alhamdulillah. Ba abin da zan ce ni da godiya, sai dai in ce madalla da wannan tukuici da aka yi. Kuma na yi alkawari zan riƙe Mujahid amana.
Tamkar ni na haife shi.
Allah ya saka.
Duk wata ɗawainiyarsa da komai na rayuwa, alhamdulillah, na ɗau alƙawari.
Na gode.
Allah ya saka da.
Mujahid, a kula. Duk abin da aka ce kai kai, abin da aka ce ka bari ka bari, ka ko? Madalla.
Allah ya saka da.
Madalla.
Na gode. Na gode.
Madalla.
Sai mun shigo ziyara.
Shikenan.
Insha Allah.
Madalla.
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 Ga da mutan To shiga mota mutum ko?
Madalla.
Madalla.
Mujahid a birni. Mujahid a birni.
Baka abu bai ba.
A wani sai dai ya dawo kawai ce masa ka tafi birni. To madalla. Yaya? Ina abinci na? Lafiya na ga kina ta fama ɓata rai.
Lafiya ƙalau.
To ina abinci na?
Ban yi ba.
Ɗauko mu, ina jin yunwa.
Na ce ban yi ba, ka ci nan ɗaya da madamai.
Na ɗaya da mai.
Eh, ka ci na ɗaya da mai.
Halima, wai me ke faruwa ne? Me haka?
Yaya za a yi ka je ka haɗa baki da malamai? A ɗauki Mujahid a ɗauke shi a kai shi wani gari. Kuma in Allah ya yarda tunda aka ɗauke shi a kai shi wannan garin ba zai taɓa dawowa cikin garin nan. Sai dai ya zauna a can.
Halima, a duk lokacin da bakinki zai furta magana, ki ringa tunanin furta alkhairi. A duk lokacin da za ki furta magana ga 'ya'yanki, ki furta alkhairi a tattare da su. Da Awwalu da Mujahid duk 'ya'yana ne, kuma hakan ɗauke su. Ba wani wanda yake nuna fifiko ko bambanci. Duk ɗaya ne a gona. Ina nake da kuɗin da zan ɗauka in je in ba wani malami ko wata makaranta dan a ɗauki ɗaya a bar ɗaya? Ina kuɗin yake?
Na ji dai 'ya'yanka ne, amma ni ba 'ya'yana ba ne, dan ɗan kishiya ni ba ɗana ba ne ba. Dole ne kuma in gaya maka haka. Dan me yasa baka biya wa Awwalu ba? Tunda Awwalu ma shi ma ai ɗanka ne. Shi ma ka biya mai man kama hanya tafi. Eh?
Shi Mujahid ƙwazonsa ne fidda shi, shi ma Awwalu in ya da shi zaki gani. Saboda ka ni ba wani wannan ɗauka na je ba wani malamin da ɗauko kuɗi na bashi. Ki daina wannan zargin, ina kuɗin yake? Ina yake?
Malam, malam. Ka tuna raƙumi sawunsa ya ji ƙasa, barantana na rago.
Amma da yadda aka la yake jan raƙumin kuma ya miƙe, sai nan a jashi a tafi da shi.
Haka ka faɗa?
Kai ki ƙara min wannan zance na ga miki.
Haka ka faɗa?
Na faɗa.
Haka ka faɗa ko?
Na faɗa.
To mu je zuwa.
Halima, ba ka son zaman lafiya.
Nan za ka shiga?
Ƙwarai kuwa.
Nan za ka shiga?
Lazimi zan yi.
Nan ka tuna?
Sai ma kuwa.
To shi kenan. Mu je zuwa.
Yawwa.
Ah, Alhaji. Ka ga yadda kai kyau yau.
Hujjaji kenan. To ba ki ganin da kika shirya yara kika kyau? Ai idan ki ce na yi kyau, gaba ɗaya duk shirin naki ne. Ke ce.
Sai shi kenan gashi.
To yanzu sai
Rike wannan. In kun je sai ku ba su.
To Mujahid. Hafsa. Kuma yayi ko?
Iyaye, ka ji ko abin da na ce ma ko? Yawwa, a yi ƙoƙari sosai banda wasa.
I can say my three letter words.
I can say my three letter words.
O N E 1.
O N E 1.
T double O 2.
T double O 2.
T H I E 2.
T H I E E 3.
Mujahid, To yanzu tunda na gama abinci, ku tashi mu je mu ci abinci ko? In ya so in kun ci abinci sai ku dawo ku ci gaba.
Amma ni ma sai na gama homework ɗin da aka bani zan ci. Ni ma sai na gama zan ci.
Shi kenan, tunda haka ne ni ma na fasa cin abinci. Zan jiran ku kun gama sai mu je mu ci tare ko? Ci gaba.
I can say my three letter words. I can say my three letter words. O N E 1. O N E 1. T W O T. T W O 2. T H I E E 3. T H I E E 3.
Wai yaya, da Allah yaushe ne za ka yi aure?
Ke in banda abinki wanda bai da wacce take son sa ya zancen aure.
Wallahi yaya, 'yan mata da dama suna son ka, sai dai suna tsoron faɗa.
Ke wane irin mata suna suna? Ni kina nufin ina da wani kwarjinin da zai sa ƴan mata su ce ba sa suna?
Kaga ko yaya, idan ka sha kunu a ajin nan sai ka ji 'yan mata gaba ɗaya suna tsoron yi maka magana.
Ke raba kanki, raba kanki.
Gaskiya nake faɗa. Yaya, wallahi da har na yi fushi.
A wallahi kin san mun fito daga lectures ne kawai sai lecturer kuma ya sake kira mu mu koma za a yi abin nasu. Shi yasa ku ya haƙuri kin ji?
Ai na san ka sosai Mujahid, ba ka ƙarya. Idan aka yi la'akari da samarin zamani, ka ga ka kyakkyawa, ga kuma kuɗi, sannan ga madarar kyau.
Ke ba na son irin wannan shirmen.
To ni a cikin zance na ai ba ƙarya.
Uwar mutum ne in ban mai a ciki ba.
Mun gane ka a wani ɗan gidan liman, ku rabu da shi, wanda wanda za mu haɗu ne.
Amma za mu haɗu, a za mu haɗa, za mu haɗa, za mu ka sani, za mu haɗu.
Ya Awwalu. Awwalu, ka san dai ni ne babban limami na wannan garin.
Menene wai baba?
Kana nema ka zo mun da kima da mutunci da daraja a idan al'umma na wannan garin. Awwalu, a ce kana ɗana ɗan liman, a ce har za ka tafi gidan bawa mai kaji ka mai sata kaji. Wannan zuba mun da mutunci kake. Awwalu, ina so ka sani ita duniya nan ɗan da ma ba a haife shi ba jiran shi take yi. Kuma ka sani ni ne gatan ka Awwalu, ni ne mahaifinka. Ba so nake in ganka kana shaye-shaye, kana sata, kana zuba min da kima da mutunci a idan bainar jama'a ba. Haka ne burina ba Awwalu. A kula burina yau a ce ɗana ya zama limami kamar yadda nake limami. Amma Awwalu, a ce na rasa ya ɗa kamar ka wanda zai kare min mutunci da kima a idan jama'a.
Sai a same shi yana sata kayan al'umma.
Sai baba, kawai daga an ɗauko magana an gaya maka sai ka ɗauka. Ko da yaushe daga mutane su rasa abin da za su yi sai su zo su dinga gaya ma magana a kaina kana ɗauka.
Awal, ba za a gaya min abin da ba haka ba ne. Na san halinka Awal, na fi san abin da za ka yi.
Haba baba.
Ni ina baka shawara ne a matsayinka na ɗana, a matsayinka na wanda ni na haife ka, da ka gyara rayuwarka Awal.
Baba, kowa ya ɗauko magana ya gaya maka kawai sai ka ɗauka.
Awal, na san abin da za ka yi ba. Na san abin da za ka yi.
Kowane lokaci baba a dinga gaya ma magana.
Awal, ina magana shi ne ka tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shirye ka. Allah shirye ka.
Sunana Sadiq. Mahaifina ya umarce ni da na zo gurinki domin mu fahimci juna ni da ke.
Na samu labarin zuwanka. Kana da wani abin cewa ne ko zan iya tafiya?
Za ki yi duk abin da ke ga dama wanda ke ganin shi dace da ke.
Na gode da wannan damar da ka bani. Sai anjima.
Alhaji.
Mujahid.
Ka fito?
Na fito. Mujahid yana ciki ne?
A'a, yanzu yanzu ne ya fita.
Da Allah idan ya dawo, ki shaida masa kuma idan Allah ya tashe mu lafiya, za mu je ƙauye da shi mu ziyarci mahaifinsa.
Alhaji ke. Ziyara ta tashi ta zumunci. To Allah ya nuna mana.
Na ga lokacin mai sallah magariba ta.
To shi.
Zan wuce masallaci.
To shi kenan, sai ka dawo. Allah ya kai mu, zan gaya masa.
Duk da dai a gida ban samu abin da nake so ba. Yanzu na sake biyo ki domin ina neman amincewar ki. Ba kuma ni kaɗai ba ne, har ma da iyayen.
Gaskiya ne. Iyayenmu suna ƙoƙarin kulla abin zaren da ba zai taɓa kulluwa ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Na san kana da hankali. Ya kamata ka ɗaura maganganuna a sikelin hankali ka auna ka gani. Na barka lafiya.
Zuciyata tana ɗauke da wani saƙo mai nauyi wanda take jin kunyar furta shi a gare ni. Sai dai kuma ni ina ganin lokaci ya riga ya ƙure. Ina tunanin zan ɗauko kaina cutar da za ta iya zama alheri.
Fadila, kar ki manta cewa ke tamkar ƙanwace a gurina. Sannan duk wata damuwar da kike ɗauke da ita ki sanar da ni, ni ne mutum da ya kamata ki sani. Sannan ina son tabbatar miki da cewa lokaci bai ƙure ba ki sanar da ni buƙatar.
Mujahid, kai ne matsalata.
Ni kuma?
Mujahid, na kamu da son ka. Ina matuƙar ƙauna. Wanda kuma rasa ka a gare ni zai iya zama tamkar rasa rai.
Fadila. Buƙatar da kika zo min da ita, duk inda ake buƙatar mace, kin kai mace. Kyan sifar da ajin ki da dare zai iya jan hankali kowane irin namiji shi yana son ki. Amma ina mai takaicin sanar da ke cewa ni ina da wacce nake so. Na riga na yi mata alƙawarin cewa ina son ta. Dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri, Mujahid. Ka ko san irin kalmar da kake furta mu? Ka ko san me so? Haba Mujahid. Ni a tunanina idan haka mun haka baka zuciya ta adalci ba.
Ba na son yaudare ki saboda ke tamkar ƙanwace a gurina. Kin ji? Baran shiga ki.
Ibrahim, na zo gurin ka ne ina neman wata alfarma a gurin. Saboda na tabbata zan samu.
Wace irin alfarma ce kike nema wacce ba zan iya miki ta ba? Kawai ki faɗa alfarma.
Na kamu da son abokin ka Mujahid. Har ta kai ta kawo ne musu tayin soyayya ta amma bai amince. Shi yasa na so na same ka saboda na kai abokinsa. Kuma yana jin magana.
Kin san fa zuciya ba a tirsasa ta, musamman ma fa akan soyayya. Kin ga, ki ba wa zuciyarki haƙuri.
Haƙuri. Kalmar da ta fara fitowa kenan daga bakin Mujahid.
Zuciyata ya kamata a ba haƙuri ba. Saboda zuciyata ba ta jin bari akan abin da take so, kuma ido na rufewa yake lokacin da ke san abin da nake so.
Ni da kin ga shawarar da zan baki. Kada ki je ki fama wani ciwon da ke cikin zuciyarki.
Da Allah dakata malam. Zuciyata tamkar dutse take, kuma ba ta jin lallashi akan abin da take so. Kuma wallahi, wallahi sai na mallaki Mujahid ta kowane irin hali. Hafsa, abin da ya sa kika ga na zo gurinki, ina cikin damuwa, ina kuma cikin matsala.
Wace irin matsala ce haka, Fadila?
Ke ƙawata ce, kuma na tabbata dukkan damuwa ta zan iya gaya miki, kuma na tabbata yake share mu hawaye. Na kamu da son Mujahid. Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar sa ba. Kuma shi yasa na zo na same ki, saboda ke ƙawata ce. Shi yasa na zo neman shawara a gurin ki.
To ki ba wa zuciyarki haƙuri. Gaskiya ba za ki samu Mujahid ba.
Saboda me?
Saboda ni ce zaɓinsa.
Hafsat, na fuskanci abubuwa a gurinki wanda fuskanki tana da nuni cewar akwai abin da yake damunki. Hafsat, ya kamata ki fito fili ki gaya min abin da yake cikin zuciyarki.
Ai tuntuni na amayar da abin da yake zuciyata. Sadiq, ina ne. Ba wai da kalmomi ake isar da saƙon zuciya ba. Ko da ita zuciyar ta adana sirrinta, to fuska ba ta ɓoyewa. Ka taɓa jin an ba da aron zuciya a soyayya? Ko a tatsuniya ban taɓa ji ba. Ka zo wa zuciyata a lokacin da na sata a gurbin da ya dace da ita. Ka yi haƙuri Sadiq, ban so furta maka waɗannan kalaman ba.
Hafsat, gaskiya na san irin raɗin da masoya suke ji yayin da suka rasa abin da suke so. Kuma burina a rayuwata shine in ga na faranta miki rai. Amma idan dai abin da nake yi, soyayyar da nake miki ba za ta faranta miki rai ba. Na haƙura, na sadaukar da soyayyata da abin da kike so.
Ka zaɓi farin cikina, ka kuntata wa zuciyarka. Hakika kai masoyina ne na gaskiya. Na gode Sadiq.
Kin kira ni kuma baki ce mun kuma ba. Ina sauraron ki kawai.
Zuciyata tana magana Mujahid, kai ne baka ji, baka saurara, saboda nisan da taka zuciyar ta yi da tawa.
Zuciyata tana kusa da zuciyarki. Ki sanar da ni me zuciyar ta take da ke. Kawai dai zuciyarta tana ƙoƙarin ta shata wani layin da take ƙoƙarin hana kanta shiga hurumin da ba nata ba.
Zuciyata ta daɗe da zama taka Mujahid, domin ko a mafarki na kai nake gani.
To yanzu Alhaji, tunda an riga an sallame mu, yanzu ya zami da wannan baiwar Allah, ina za mu kai? Allah ya ba ki lafiya.
Nan faɗa.
Hajiya, ni abin da nake tunani kamar mu kai ta asibitin masu taɓin hankali.
Haka ne fa Mujahid. Maganarsa ita ce mafita kwar.
Shi ke nan.
Haka abin da za mu yi kenan.
Tunda to ina za mu kansu ba mu san inda. Tashi mu tafi ko? Tashi, eh, tashi mu tafi. Mu je. Mu je. Mu je. Mu je.
Mama lafiya?
Hadiza! Halima!
Mujahid!
Mujahid! Mujahid ɗana!
Dama baka mutu ba, Mujahid!
Lafiya, mama?
Me haka? Me na wani shara? Na tattulo min shara a jikina. Ke, tsaya ki ji. Kina tunani akwai matar da take son zama da kishiya ne? Babu ita. Idan kuma juninki neman asiri, to wani gaya miki a tafe kwana. Don ƙarya kike yi, ni ki kore ni a cikin gidan nan daga ni haɗana. Sai dai ke ki bar gidan nan da ke da ɗanki, kuma ni zama dan ni da mijina a cikin gidan nan. Munafuka.
A tunaninki, ɗauka kowa ne yake tunanin irin taki? Ni ba ni da wani mugun nufi a kanki. Ki gyara kalamunki, amma idan kika tunzura ni, kika tunzura zuciyata, ba za ki ga da kyau ba.
Naji, na kuma gamsu da magana da kika faɗa. Wato ke irin makircin da ke zuwa kike kukkullawa da asirin da ke zuwa ke kukkullawa shine kike so ni ya faɗo kaina. Da Allah ba taki ba, domin ni na fi ƙarfin ku. Na sha ne wanka, ɗana ya sha ne wanka, kuma dole ne wallahi ku fita daga cikin gidan nan. Ƙarya.
Ai abin da kike aikata shi kike faɗa. Ki gaya wa duniya su ji abin da kike yi. Dama kin gada, halinki ne, kin saba.
Ke na gabara ce ki ma mutane guri, munafuka algunguma. Dole ki fita ki bar gidan nan, gaya miki.
Faɗa duniya ta ji, dama abin da kike yi kenan, halinki ne.
Allah algunguma, to faɗa min su ji. Ki babbiya munafuka, nan gani nan bari.
Ni ai gaban yi shara, ai gaba shara nake yi, yawwa.
Hadiza, ki yi haƙuri. Na san irin matsakaicin halin da kuke tsakaninki da abokiyar zamanki. Amma ina so ki daure zuciyarki, ki ci gaba da ɗaukan haƙuri da shi. Kuma ita rayuwa dama ala hayya alam dole ne za ka haɗu da wani wanda zai kasance da cewa ba kwa samun kyakkyawar jituwa na rayuwa. To ke dai zaman kanki kike, ita ma zaman kanta take. Ba wanda ya sai kori wani. Ki ci gaba da haƙurin nan dan Allah. Kin ji ko? Ki ci gaba da haƙuri.
Ba komai.
Ubangiji Allah zai ba da sa'ar abin da kike nema.
Malam. Komai malam, Allah ya ganar da ita, Allah ya shirye ta ta daina abin da take yi.
Zan je ɗaukar darasi a bakin masallaci.
To malam.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Madalla.
Allah ya ba da sa'a.
La mahalalla, la mahalalla. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Kai ku Hashimu. Idan dai zaka shigo cikin gidan na Hashimu, kai dai me yasa ba ka?
Ke an ba da fake ba ma ba zan yi sallaman nan ba fa. Arzikin ki ne yasa ne sallaman nan. A wai wanda ki tambaye ni a hanya. Amma kawai ki zo kina ce mun wai noya wanda ina amarya.
Ni daman neman ka nake yi, Hashimu. Saboda wa baka san wani ba ne wanda za mu je gurinsa.
Ai kwa gani a tafi, ai tuntuni nake ta zancen ki yaya. Haba yaya, wannan ba ta bakin ki kike. Mu ba mu da ƙarshenta. Mu da muke da gobe da nisa. Malaman nan an so kike mutum ya haukace a yanzu yanzu muna da su. Muna da masu haukatarwa, muna da masu kahewa, muna da masu zarawa. Mace ko ya kai wata 9 in ta bata min rai wallahi dan ne cikin sai ta tafi, sai da ta mutu da shi.
To ni ka ga tsaya. An mun hanya a Maiduguri, an ce mu in je gurin wani mutum. To ni kuma ka san ni ba iya yaran nan ne ba, wannan arera ta gullin nan ni ban iya ba.
Wannan da tugullahi a jefe ki. To wannan shine ƙarshen magana. Amma gobe da nisa da kika ji ana cewa a gobe da nisa. Mu muka daure magindi iya hara.
To ko ka kai ni?
Zan kai ki, amma gun gidigo zan kai ki, aikin ba kamar yankan wuka.
Gidigo?
Tab! Ai gidigo na ga miki ya girba miki wani aikin in Allah ya rufe asiri. Wallahi mutum ko magana yake miki in dai zuciyarsa ba ta irin ba ta to da ki ji an ce mutu. Mutuwa kike so ta yi ko so kike yi a ce ta haukace ko an daina ganin ta ko ta haiga duniya ko ta tafi Barkin Ladi ko ta tafi abu.
Ni ta je ko ina ma ni.
A magana ta kare.
Ni dai kawai ni yanzu kaga idan dai har za mu tafi.
Mu tashi mu kama hanya mu je. Ko ba haka ba?
Yanzu a ainihin kika ni ba da ke in ba ke ba, duk duniya babu wannan isa umar jagora in je gun wannan malamin. Ba ne sai mu ta'addancin nan.
To ni yanzu duk duniya in ba dan kai din ba, mun fito ciki ɗaya, yaya zan yi zo kwashi sirri na in gaya wa wani? Ko ba haka ba?
A gobe ba za ta hukace ba nisa.
To ni ba komai. Ni ha yanzu ma ka ce tashi mu tafi, ni sai
Nisa wani lokacin ina son zuwa gidan nan saboda abubuwa daban-daban, saboda tunanin ta, saboda in muka kiliya da ita wallahi kwana nake na zazzaɓi.
To kan menene mai ya ce?
Nan kusa kusa da kiya. Ai yanzu za mu ji. Isa in aka zo wajen babban malami to natsuwa ake mai da hankali guri ɗaya tunda wajen yanke magana. Ai mun zo, ai mun zo nan, ai mun zo. Yau da kanan saboda aljani zai iya heƙa miki maki.
A nan da?
Na babban malami a baka da Allah turmi sha daka an buga da kai an barka. An buga da kai an barka, jikan mato, jikan ɗan gidan Mudi, jikan ɗan gidan Alhaji Muhammadu ne rohanai. Allah ka
Ai duk da muna fakiya da guzuma mu harbi karsana dai, kar ka ƙara cewa Allah ya taimaki malam.
Yawa. Matso da kanan gurin nan ɗan ɗan ɗaki matso. Ita ce mai larura.
Dan kai ki kula, ki kula, ki kula, ki kula, ki kula, ramba tsawo, ran ki ramba tsawo.
Kula. Ai haka malam yake.
Kula sosai. Saboda ina zuwa dai ban da muku tabur. Bai kamata in fito da turmin girka ba.
Amma ranka daɗe a yi musu magana saboda kar mu taka alhali ko
Kuna kusa da maganin, kuna kusa da tushen.
Bango an buga da shi an bashi, manyan malaman ma wasu ƙasa suke. Haka ki ai nan kika wasa tura aljani dai ma sai dai a korata. Ai nan da kika gani.
Shimfiɗa da kan.
Ai musu bayani kan yin fida kan wani.
Shimfiɗa. In baka shimfiɗa ba za ka iya jin wani ya sheƙa maka mari yanzu yanzu. Tum sai adika na karta he kutina hibayya.
Ai sun zauna inda.
To ma zauna.
Taske fulasu mange karasu mangani kyahuwa kurin kutubai.
To ka tambaya ma zauna.
Ku zauna.
Kin san aikin ne da
Ku zauna, ai sun zo ne na kusa da kusa ne suka zo. Na wannan ƙasar Malaysia. Na India ne suka zo. Ka san wani lokaci na India suna zuwa. Na san matsalar. Kuma na san me yake tafi da ku. Amma in za a yi muku aiki sai an cire imanin ranka ka kaf.
A cire imanin mana, mu dama ba mu gaje shi ba.
Kai mu. Ya za ka ce ba mu gaje shi ba?
To imanin ne kamu nan a cire kawai malam, ai abin da zai samu shi zai. Ha ana zuwa lahira da malam eh.
Maganar ki akan kishiya ne. To zance ya ƙare. A tunda kika zo gurin ba dai sai nawa kaina kirari ba, kar a ce ina kuranta kaina.
Na Bilkisu, na Bilkisu ba.
Ba wani abu ba ne ba zan iya wato ainihin cizge fulasu mange karasu manga ne kyawa kurin kutu bai. Ya sunanta? Duk da sunanta mai daraja ne ko mai girma, ba zan ƙi yin aiki a kanta ba, saboda jama'ar gari ne ba na so su san boka ne ni. Amma ke za ki iya faɗa kirana da boka, kuma ba na so a rinka kirana da shi sai malam a gari. Wato maganar ita ce, idan na karya karen nan za ta haukace, kuma in ta haukace akwai wata babbar matsala guda ɗaya da kika iya fuskanta in baki kiyaye ta ba, shine haɗuwa da ita.
Eh?
In dai kun haɗu ko ki rubda ciki ko ki kwanciyar mahaukaciya dai wannan ke kika sani, amma kar idan ki ya ido huɗu da nata. Saboda ita ta zama taɓin jaka, ke za ki zama taɓin rago.
Ni zan zama raƙuma? Ita kuma jaka? To ni ina ma zan ganta ma.
Ciwale, o naki bau, ihi. Jangwala gwada saɓi dara a radi jangwala be mu jaɓe mu jamɓana ya ɗaɗi. Aiki ba yayi.
To.
Lafiya mama? Mama? Lafiya mama? Mama lafiya?
Haba Jamila, bai kamata a ce kina isgilanci da cutar da Allah ya ɗaura wa bawansa ba. Jarabawa ce wannan, ko ke baki fi ƙarfinta ba. Wallahi idan baka raba da wannan masifar ba mu zan mutu. Mu ka duba ka gani, kayana fa baya kwana 2 a gidan.
Muna zaman lafiya da ke, muna zaman lafiyar mu, naje na auro wannan munafukar. Dan Allah ki rufa mana asiri ki bar gidan nan. Dan Allah, kin ga wannan baiwa Allah yanzu ba a siyan kayanta saboda halin da kike ciki.
Murtala, dan Allah kai haƙuri. Insha Allah zan warke har ku yi alfahari da ni. Dan ka ce za ka gaba da ni a irin lokacin nan baka mun adalci. A lokacin ne na haihu, amma yarinyar bata zo da rai ba. Tun daga sannan na kamu da laluran yoyon fitsari.
Eh?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hansu, yanzu kuma fitsarin kika ƙara tsulawa. Haba yaya, za a yi fitsari da gangan ko a tsaye ko a kwance? Sai ka ce wata mara sallah. A kanki aka fara haihuwa? Mata nawa suka haihuwa a garin nan? Wa kika gani yana tsula fitsari yadda kike yi? Amma ke saboda baki da kunya. Kinga.
Kin ga Zainab, ba na son gidan wannan.
Ya za ka zo min da wannan katuwan ba abin da take sai wari da hamami, ka ce in kai ta ɗaki? Gaskiya ni ba zan iya wannan jarumtar ba. Yanzu ke katuwar ki da ke kike fitsari a jiki?
Dan Allah ki gaya mahaifinki ni ba za ki iya zama da ni ba, kin gaji da zama da ni. Dan Allah ki haƙuri ki koma gidanku. Dan ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki rufa min asiri, ki rufa kanki asiri dan Allah.
Dama duk soyayyar da kake kirari kana yi min ta ƙarya ce. Ban yi zaton soyayya a dare ɗaya za ta riƙe ta ita koma ƙiyayya ba.
Ki da Allah yi min shiru. A haka zan yi soyayyar da ke? A haka? Eh? Da safe zarni, da rana zarni, da dare zarni.
Kai haƙuri ka taimake ni. Ka kai ni birni ka nema min magani.
An gaya miki mahaukaci ne ni da zan ɗauki kuɗi na kai ki birni? Wa gaya miki ana warkewa wannan cutar? Dan Allah dan Annabi ki fita ki bar min gidana.
Wallahi ba zan je ko ina ba.
Ƙara mata, ƙara mata. Maɗa, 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 ba ni guri, ba ni guri. Zo mu ci.
Ya isa haka. Zo ki fita ki koma gidan ɗan iskan mijinki. Mun gode. Ya isa haka.
Malam, kai ko wani iri ne? Baka da tausayi ne? Ko baka da imani ne?
Ke! Kan uban nan! Kin ji yadda ɗakin da yake tashi zarni da hamami kuwa?
Yanzu abin da Zainab za ta yi min kenan.
Dan Allah ka bar ni in gudu, wallahi zan nisanci rayuwar.
Kar ki damu. Abin da nake so ki sani shi babu wanda ya fi ƙarfin lalura, babu wanda ya fi ƙarfin jarabawa a wurin Allah.
Wace ce ni da Allah zai jarabce ni in butulce masa? Allah na gode maka da irin baiwar da ka yi min. Na san akwai da yawa wa'inda idan na kalla rayuwarsu sai in ga ashe ni ina cikin aljanna ne. Allah kada ka sa ni a cikin masu butulce maka.
Daga yau, in na koma gani kin shiga cikin harakar satu, ki kuka da kanki.
Woɗɗu munyal, woɗɗu munyal. Ta gaɗani, ta gaɗani, a nani? Yawwa, woɗɗu munyal.
Mai gida shi ashe maki, kar ki ƙara tatsa daga yau.
Ga ƙwaryanki.
Me ya kai ki da ƙwarya na? Na she ki taɓa mini ne.
Saniya ka bani? Kai usai.
Ke wa ya baki? Ni ke na ce za ni ba kyautar sanuwa. Kin gode ni. Ba ke za ni ba sanuwa ba, Shatu ne za ni ba sanuwa.
Satu?
Satu. Ah, ni kike ma tsaki?
Salam da sallama zan fara.
Ɗan yaro na gari.
Amsan da sallama ta